Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na 24. Yanzu ya za ka yi kenan? Zan siyi gidan nan wanda naga an gama sabo na Darawa, ko nawa ne ya yi masa kuɗin bala'i zan biya mata. Sai ta zauna ita da Aisha da Maryam, amma ban da Kausar don bana son yarinyar. Dadi zai yarda? Dolen sama. Zan sanya mata masu gadi sosai. Ni ma na siya mana gida bayan gidan rediyo, za mu bar hostel. Sadiq ya buga tsalle, amma ka gama burge ni nawa. Suka tafa suna dariya. Na kira BC na faɗa mashi, a yi meeting, wallahi duk lecturer ɗin da ya ƙara kira min mata zan ɗaure shi. Sadiq ya zaro ido, ai Fatima sun gama shiga uku yanzu. Suleiman kuma na mashi text na faɗa mashi na auri Bilkisu. Kallanta idan yayi ya gama jin daɗi har abada, don zai ƙare rayuwarsa a prison. Anwar, kada ka firgita makarantar can, yayi dariya kawai. Da mota za mu koma yanzu? Ya kirkice da dariya, kai mota ce damuwar kawai. To motoci ba mota ba, zan fito masa a mutum sak. Na wawo, Sadiq ya faɗa. Bilkisu kuwa miskilancinta da zurfin ciki ya hana ta faɗa wa Momi abin da ya faru ba. Haka suka taru suka yi mata nasiha cikin hikima na duk darasin maganar bai wuce ta kiyaye ki tarayya da shi kuma ta kula ba. Federal University Dutsen ma. Aisha da Maryam abin ya ɗaure musu kai. Gidan tsoro ma yake basu, har ba sa son fita saboda kattun da gewaye da gidan. Komai an saka gidan, abin da ke gida ma ga masu aikin abinci da gyaran gida. Da yake sun riga ta komawa da kwana 2, shine ya kai su ya masu bayanin anan za su zauna tare da Bilkisu. Ranar duk da suka gayyato wata ƙawa ko namiji, wallahi sai ya yi mugun maganin su. Su kam sun yi tsuru-tsuru, gashi har yau ba su yi waya da Bilkisu ba. Misalin ƙarfe 6 na maraice jirgin ya ajiye ta, motoci huɗu an musu layi. Yana tsaye ya goya hannu a ƙirji, ta fara sakowa da tsumbuleliyar hijab har ƙasa. Ya ƙura mata ido tun kafin ta ƙaraso ya buɗe mata ƙofa. Tana shiga ya shiga suka rufe mota aka fizge su sai Dutsen ma. Ya kalle ta, ba gaisuwa Hajiya? Ta ɗan yi murmushi. Kin gaji ko? Ta ce hmm kawai. Ya makarantar? Ta tambaye shi tana kallon fuskar wayarta. Lafiya lau, amma fa ban shiga ba har yau, sai gobe ni ma zan fara zuwa lecture. Ta ɗan kalle shi, saboda me? Ya ɗan yamutsa fuska, haka kawai, sai ta yi dariya. Dariya me kike yi? Na kana min ƙarairaya kamar mace. Ya kyarkace da dariya, wai ina son in burge ki ne. Ta dalla mishi harara. Ya ƙara dariya. Su Aisha sun ƙagara ki dawo. Kai me ya haɗin ka da Aisha? Ya zaro ido ya watsa hannuwa. Ba komai fa, sai ta yi murmushi. Anya Bilkisu? Ya leƙa fuskarta, ta rufe tana ‘yar dariya. Kin iya mota? Mm, good. To na ajiye miki tana nan. Za ku zauna ke da su Maryam. Ni ma na bar hostel, muna bayan gidan rediyo ni da Sadiq. Idan Daddy ya miki magana ki ce ni na yi haka. Akwai masu gadi da ma'aikata, amma fa ki sani idan za ki yi min abinci kada ki sa kowa, naki naki nake so, kin gane ko? Ta mishi banza. Ko baki ji ba, karatu na zo ko girki? Komai ma kin zo yi. Kin sani cewa akwai aure na akan ki ko? Gabanta ya bada ras. A bakin gate ya fita ya bar su suka shiga gidan, direba ya fito ya bar mota. Ya bar mata motar tare da miƙa mata key. Ta zaro ido, wannan motar ce tawa? Ya sunkuya, i Hajiya, ta amsa kawai ta yi ciki. Su Aisha suka kwaso da gudu suna tana ganin su ta fasa ihu, ita ma suka yi ciki suna murna. Suka tsare ta da tambaya wayya haka. Ta faɗa musu ya tura iyayensa neman aure, bata sanar da su akwai aure a kanta ba. Mufida kuwa hauka kaɗai ke bata yi ba da ta ji Anwar ya siya ma Bilkisu gida. Ba zuwan ta biyu, amma ko layin gidan ba ta iya kaiwa saboda bodyguard. Shi ma ta gano nashi gidan cikin daren nan, securities ne kewaye a unguwar. Ta dinga kunduma ashar tare da shan alwashin gobe sai ta ji dalili. 7 suke da lecture ta munafiki Richard. Aka yi sa Aisha ma na da 7 a.m. suka fito, abin mamaki har an goge motar. Ta kalla Aisha, wallahi kunyar hawan motar nan nake ji Aisha. Me na kunya? Kuma ba ga niƙab kin saka ba? Kai na san yau na gama shiga uku makarantar nan. Ke mu je, ni ke ajiye ni kada na makara. Ta buɗe motar ta shiga. Ko za ki ja mu ne? Ni? Ta daki ƙirji. Anwar yau ya mayar da ni ƙauyen mu kike so ko? Bayan da ta iya dole ta shiga tare da bata wuta. Su ma suka tayar da mota suna jiran ta fita su bi ta. Securities biyu. Ta fita gate ɗin a hankali tana hawa titi ta cilla da gudu saboda sun kusa makara. Su ma suka rufa mata baya. Duk da safiya ce, duk tsiraran mutanen da suka wuce sai bin su suke motar da kallo. Kai Anwar ƙarshe ne wallahi. Shi da Sadiq ƙasa suka tako, a bakin gate ta wuce su. Ya kyarkace da dariya, Sadiq yarinyar can gudu take da mota fa. Don ubanka mu baka hana ba ka hana mu ɗauko ba. Ya ƙara dariya suna ta sauri. Ta tsaya Aisha ta sauka saboda ba hanyar su ɗaya ba. Ita ciki za ta je, Aisha kuma nan farko farko. Tana zuwa kowa ya yo ma motar ca. Cinayye ta gane ta da gudu ta makale tana faɗin oyoyo Bilkisu. Ya aka kika gane ni? Ta faɗa a hankali, haba ya ba zan gane ki ba. Wai kin yi aure? In ji waye? Yi mana. An ce you are married woman now. No, not yet. But I'm engaged with Anwar. With Anwar?
Shigowarsa ya sa ta ƙyale ta, ya rufe idanunsa da facing cap. Abin mamaki, kai ya wuce baya ya ƙi zama kusa da ita. Suleiman ya shigo, sai kawai ya canza layi ya koma can baya saitin Anwar ɗin. Sai mazure yake cikin facing cap. Mugun na shigowa sai cewa ya "Test." Hankalin kowa ya tashi ko a jikin Anwar. Nan da nan Bilkisu ta fara kyarma. Question biyu ce ba wanda ya sani, Anwar kaɗai ya amsa. Da ƙyar Bilkisu ta yi attempting ta biyun, sai kuwa su cinaye. Yana fita ya taso da sauri, "Kin amsa?" Ta zumburo baki, "Ina na sani." "Baki ba kenan. To me zan rubuta?" Ta buga tsoki, "This man." Nan da nan 'yan class suka fara kallon kallo. Shi kuwa Suleiman, Richard na fita shi ma ya bar ajin. Ya zauna bisa tebul yana kallon ta. "Buɗe miki bayani saboda gaba." Ta mika mashi book ɗin, duk niƙab ɗin ta ishe ta, ba yadda za ta yi ne. Ya fara mata bayani a hankali, ya lura sai mutsu mutsu take, ya ce, "Waya aka yi? Niƙab ɗin nan ta ishe ni wallahi, dan Allah in cire?" Ya ɗan yi dariya, "Cire mana." Ta kalle shi da sauri, "Da gaske ko gaske ko gatse?" Sai kawai ya sa hannu ya cire mata. Daidai shigowar Mufida, ta tabbata wallahi kutumar uba. Anwar, da gaske an ɗaura muku aure da wannan banzar? Ji kake tas pas ras. Duk lahirin ajin hankalinta ya ɓace, ta gigice. Ta kiɗime, shi ma ya razana ainihin ganin Bilkisu tsaye tana wanka mata waɗannan maruka. Na rantsi da Allah akan Anwar zan iya kisa. Don haka ki kiyaye. Bodyguard suka gani cirko-cirko, nan da nan 'yan ajin suka fara darewa ta taga saboda firgici. Ta shaƙo wuyanta ta buga da tebur, gyalenta ya faɗi, hular gashin da ke kanta ita ma ta yi ƙasa. Wani cikuikuyo kitson ya bayyana, ba a ko ganin tsagar, ga ƙegen can manne a wuya. "Kai Bilkisu, kina hauka?" Anwar ya faɗa a firgice. Ta nuna shi da hannu ɗaya. "Korar min waɗannan ƙattun." Ta kalle tana zare ido. "What the hell are you doing here?" Wata ƙara Mufida ta saki, ta ɗago ta da ƙarfi, goshinta ya ƙara tsawo kamar wani bread da ake kira ɗan BCG na Funtuwa. Ta yankura zai riƙe ta, ta ƙara buga kanta a tebur. "Zan nakasa ta Anwar wallahi." Ya daga hannuwa sama, "Okay, okay." Ya kalle su, "Kuje waje." Ƙofar class ɗin da bakin tagogi student ke makil. Idanunta sun kaɗa sun yi jawur, tana magana tana zare mishi ido. "Kai ba za ka iya maganin ta ba ko? Zan ci ubanta yau saboda duk makarantar nan yarinyar nan ta tsone man ido. Zan yi, wallahi zan yi maganin ta. Please kada ki janyo min bala'i, kada ki kisan kai Bilkisu. Wannan cin fuska ne, ki bar shi ta mayar da gyalanta please." Ta ingiza ta da ƙarfi, ta yi baya ta faɗa cikin seat bayan ta yi da ki kujera. Da ƙarfi ta saki wata ƙara. Ya wurinta da gudu a firgice, ta yi tsalle ta dira gabansa tana kana taɓa ta ina karairaya ta. Chief security suka gani da wasu securities ɗin. "Subhanallah, me ke faruwa a nan?" Yana ganin Anwar ya ce, "Ranka ya daɗe, da kanka. Dan Allah ku fita da Mufida, ku je da ita." Magana yake yi a harmutse, duk ya rikice. Bilkisu kuwa ya ta dake ta sha mar, kai baka taba cewa ita ce ta yi wannan tashin hankalin ba. Ya kalli security da ya je da ita clinic ɗin. "Yallaɓai, ku yi haƙuri, mu je office. Ita ce ta yi gaba." "Zuciyarki ta yi yawa Bilkisu. Wannan yarinyar ta wahala, me yasa zaki?" Ta dalla mashi harara. "Ka sanya a ɗaure ni, na da ki sahibarka, ka sa a kai ni prison. Oh my God." Da gudu Sadiq ya dawo cikin makaranta jin wannan mummunan labari. Abin mamaki, Bilkisu ta samu shaidar lalle Mufida ce ta fara tsokanar ta. Anwar ya shiga fita, case ɗin ya mutu. Suka fito duk ta ci kwikwiye fuska. "Sadiq, yarinyar kaga za ta iya kisan kai ko?" Bilkisu me? Na rantse da Allah idan ka ƙara min maganar waccan 'yar iskar zan same ta har ɗakin ta na mata tsinannen duka. Wai Anwar, ka san halina kuwa? Na sani a yau, na sani wallahi. Dan Allah kada ki ƙara kula ta. Zan kawo ƙarshen matsalar. Kada ma ka kawo, za ta ci ubanta ne. Ya kalli Sadiq, duk suka yi murmushi. Kiɗin na kawo kiɗin na ɗauko miki motar. Sadiq, ku jira a nan. Ya wuce da sauri. Sadiq ya ɗan yi dariya. Duk kin hargitsa min Anwar, kin sa shi baya son tashin hankali. Tunda ta kai fagen Mufida ko? Ai dole ya hargitse. Wace irin masifa ce Suleiman ke bai gani ba? Ka san Allah, ka gaya mani, ka gaya mashi idan bai nesa da Mufida ba sai na halaka ta. Ita ma daga yau dole ta shiga taitayinta, kuma zan faɗa mashi. Ya iso, ganin bai da niyyar fitowa ya sa ta faɗa baya ta zauna. Dole Sadiq ya shiga gaba. Suna fita ya hanyar gidansa yana faɗin, "Bari ki fara ajiye min tukunna. Ajiye min tukunna." Ta mashi banza kawai. Har ciki ya shiga da motar, suna tsayawa ta fito, ya ɗan koma gefe. Ta shiga wani mugun ribas da ta yi sai da ta burge duk wanda ke shiyar. Ya bi ta da murmushi, "Kai Sadiq, yarinyar can ƙarshe ce." Sai ƙyarƙyace da dariya. "Ina so na ce ta dafan abinci, amma duk na tsorata da ita." Sadiq ya kwashe da dariya. "Bilkisun kake tsoro?" "Wallahi tsoronta nake Sadiq," ya faɗa yana dariya. "Kaga tsawar da ta daka min wai?
Wai na ce Mustapha su fita. Duk suka ƙara ƙarƙacewa da dariya. Sadiq ya ce ko baba da babansa kenan. Mufida kuka kawai take yi, ba dukan ya mata zafi ba. Irin yadda ta cire mata hular gashi ta tozarta ta gaban jama'a. Ta kasa daina kuka. Kunya ta hana ta fitowa daga clinic ɗin ta tafi ɗakin. Haƙuri kawai ƙawayenta ke bata. Asma'u ta ce ina ga Mufida fa, ki shafa wa kanki lafiya ki ƙyale Anwar. Wallahi ko zan rasa rayuwata ba zan haƙura da shi ba. Duk suka zaro ido. Amina ta ce wallahi matarsa da gaske sun yi aure. Mufida, ki fita batun Anwar, ki tsira da mutuncinki. Ni fa nake gane miki yanzu irin wannan cin mutuncin ke da daɗi. Ta goge ƙwallon da suka zubo mata, ko zan ƙyale Anwar sai na rama wulaƙancin da ta min, wallahi bata sha lale ba. Ai kuwa next ba ita ce za ta naɗa miki duka ba, waɗannan ƙattun da ke gadinta. Ku duk ba ku san abin da na ji ba, wallahi Anwar fa shine Hamza Bishara. Duk suka kwalalo idanu suna kallon ta. Da gaske Asma'u? Ta yi murmushi, wallahi kuwa, ai ni tunin na fara sensing Anwar wani shege ne ko kuma babansa ne wani ɗan gadarar gayan ta yi yawa, ko lecturers kuna ganin shakkarsa suke yi. Mufida ta saki wani irin kuka irin shi kenan ta shiga uku kawai. Amina ta dafa kafaɗarta, ki yi haƙuri, ba class ɗinki bane ba, Anwar maganar gaskiya sai irin su Bilkisu, saboda kin ga babanta wani mai wani ne, ita ma tsaye take, ba wani babanta ba wani babanta. Wallahi ko 'yar gidan Malam Shehu ce, tunda Anwar na son ta shikenan. Kuma idan kun tuna zuwanta an ce sun sha faɗa sosai da ita da shi tun farko, ta nuna ba ta tsoron sa. Ke kuwa Mufida, ke ce kika bayar da kanki, yaushe za ki rinƙa bin namiji kuma guy ɗin kamar Anwar? Ke ma aikin san kin siya ma kanki buhun wulaƙanci ne. Tana ƙoƙarin parking Aisha ta sako daga Napep ta shigo da gudu. Wai kin da ki Mufida? Ta faɗa tana shishsheka. Ta fito motar ta bi su Mustapha bodyguard da harara ta yi ciki tana faɗan Aisha yarinyar nan bata da tarbiyya kuma duk laifin Anwar ne. Anwar kuma shi me ya nasa a ciki? Ta yayyuko mata tafi ƙarfinsa ne da ba zai ce ta ƙyale sa ba. Me yasa sauran 'yan matansa ke tsoronsa, ita kaɗai ce zakka? Amma yanzu kin ji yadda ake mata Allah ya ƙara a school. Wallahi Mufida ta shiga uku. Ko kunya ta ishe ta. Kin ji labarin da ake yi kuwa? Maryam ta kalle su, ya aka yi ne? Tana kwance falo suka shigo. Ta cire hijab ta faɗa bedroom ɗinta. Aisha ta zauna. Wallahi Bilkisu ta nakaɗa wa Mufida tsinannen duka har tana cire mata hular gashi. Ta ƙarasa magana tana ƙyalƙyatar dariya. Maryam ta tashi zaune, bari ba ni in sha. Yarinyar nan ta ɗebo ruwan dafa kanta. Wai in ba ita jakka ba, waye zai shiga shirgin Anwar da Bilkisu? Soyayyar da kowa ji yake da kansa, soyayyar da suke yi ma juna ta gadara wa ita ta shiga tsakani. Ta ɗan yi ƙasa da murya, wai kin san an ɗaura masa aure a ashe? Maryam ta zaro ido, ta yi saurin ɗora yatsa a leɓe alamar ta yi shiru. Haba, ni dai wallahi na yi mamaki. Abin akwai fa alamar tambaya. Kuma kin san waye Anwar? Ta zaro ido tana girgiza kai alamar a'a. Hamza Bishara. Da kwalalo ido ta dafe ƙirji, ki ce wallahi. Ta yi yar dariya, wallahi kuwa ta ɗebo mata wuya, ta ɗebo mata wuya, duba ki gani. A nuna mata. Ta ƙara zaro ido, Bilkisu ta sani? Ta yi dariya, wallahi ta sani. Yarinyar can ki bar ta kawai. Bishara, Maryam ta maimaita. Yanzu Bishara take yi ma wannan iskancin Aisha? Aisha ta kama dariya, fitowar ta yasa duk suka yi shiru. Ta zauna bisa kujera, Maryam kin yi break? Ita faɗa a ɗarare. Aisha ta ce na ji ana kiran wayar ki kuwa. Ta janyo jakar sai kawai ta yi tsoki ta wurgar, ba za ki ɗauka ba? Ƙyale shi, Anwar ne. Maryam ta zaro ido, Aisha ta ce me yasa ba za ki ɗauka ba? Me zan ce mashi? Duk wannan hatsaniyar waye ya janyo ta? Me ya laifinsa Bilkisu? Ta shamar. Aisha, har yanzu ina mamakin me yasa yarinyar nan ta kasa rabuwa da shi. Kina ganin ba laifinsa bane? Ba laifinsa bane. Ta miƙe tare da buga tsoki ta yi kicin. Yunwa nake ji Maryam, ina masu aikin? Maryam ta kalla Aisha, ita ma ta kalle ta. Aisha ta kirkice da dariya. Maryam kuwa kasa darawa ta riƙe baki. Bishara kut. Ya kalli Sadiq, ni fa wannan fitinar ya sa na so na mayar da ita Abuja. Kaga yanzu da alama ni ne na yi laifi. Sadiq ya murmushi, ai dole ta ji haushin ka Mufida ta kasa ƙyale ka, ita ma tana nuna ba ta tsoron ka. Kaga kuwa Bilkisu dole ta hutume ka. Sadiq ya sanya da yarinyar nan, wulakancin duniya wani ne ke ba mata ba. Duk da haka ya kamata ka yi wani abu da za ta ƙyale ka, kamar ya dukan ta zan yi, zagi na gidan duniya na mata amma ba ta da zuciya, domin Allah me laifina. Ka bar ta zuwa anjima kilan ta ɗauka. Bilkisu tab, yarinyar nan wuyar lallashi gare ta, yanzu ka gani ta janyo min jidali shegiya. Sadiq ya kwashe da dariya. Soyayyar kuna burge ni nawa. Ya kai mashi duka, wani burgewa don ubanka, ana ba juna wahala. A ashe kai ma ka san haka. Sadiq, ko za ka je ka bata haƙuri? I, amma bari a yi sallah tukunna. Wai mu don ubanka baka kawo mana masu girki ba? Ba wani mai girki da zan kawo, ni na fi son ta dafa min. To ka kira ta a waya ko ka mata text, bari dai ta wuce. Ya harare shi, to ai kaga irin wannan ranar da aka kafsa faɗa mu ne mashawiya ko? Ya miƙe, bari na dafa indomie, please zan ci.
Baka cinta don ubanka. Ya wuce yana banka mashi harara. Sadiq ya sha tsayuwar shi a taƙi fitowa, inda Allah ya taimake shi suna da lecture 4. Tana fitowa ta kira Mustapha, "Ku yi wa Allah, ba sai kun bi ni ba, Allah Allah yana tare da ni. Bana buƙatar tsaron ku, don kuwa bana wasa da addu'a." Ya ɗan yi murmushi, "To Hajiya." Tana fita suka rufa mata baya. Yana tsaye bakin ƙofa, ko kallonsa bata yi ba. Ta wuce tana zama, shi ma ya zauna. Ajin ya yi tsit, kowa mai da hankalinsa wurin su, don kuwa ba sa gajiya da diramar su. Wai fushin na menene Bilkisu? Ta harare shi kawai. Ya murmushi, "Ke me yasa kina son ɗaurar laifi babu gaira? A ashe ma baka da laifi ko? Me yasa har yau Mufida ta kasa ƙyale ka? Saboda me baka son ta daina kula ka?" Ya ɗaga hannuwa sama, "Na rantse da Allah ina so ta ƙyale ni Bilkisu. Ba ki ganin irin wulakancin da nake ma yarinyar can, amma ta ki zuwa? Kuma shine ke nuna tafi ƙarfin ka?" Zai yi magana malamin ya shigo. Ya ɗauko wayar sai ya rubuta mata text a WhatsApp. "Ki yi haƙuri please." Ya ɗan zunguro ta galla mashi harara. Ya mata nuni da baki cewar ta duba wayarta. Ta tura mashi da harara. Ya rubuta, "Please, sorry, I don't want to see you face up." Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.